Ku yadda ku yi zaman makoki ga Dr. Idris. Ya karanta da ku wannan baya da kyau, kada ku ci amana shi. Na biyu, duk wanda zai zama halifar Dr. Idris, to ku ji tsoron Allah ya zama malami ne. Kada kawai a ɗauko wani ɗan zafi a ɗora shi kan kujerar malam. Kada ku ci amanar shi yadda wasu suka ci amanar wasu malamanmu a ƙasar nan, suka kawo jahilai suka mamaye kujerun malamai da suka shuɗe. Kada ku yi ma Dr. Idris wannan, ka ku ci amanar shi. Sai ga wani labari ya zo mana a yau na mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Bauchi ta jihar Bauchi. Babu shakka wannan rashi ne babba ga Ahlus Sunna. Don haka muke addu'a, muke roƙon Allah, muke cewa ya Allah ka gafarta ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka maye bayansa, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta masa, Allah ka yalwata kabarinsa, ka haskaka masa kabarinsa, Allah ka yafe masa dukkan laifuffukansa. Sannan kuma ina kira jama'a, muna cewa idan ana huɗuba ba a cewa amin. In ana huɗuba ba a salati ga annabi, ba a cewa amin. Ku daina damar da mu saboda Allah. Mu zama Ahlus sunna. Kada masallatan mu su koma ba su da bambancin na yan bid'a. In ana huɗuba ko salatin annabi ko annabi kaji an ce baka cewa sallallahu alaihi wasallam. In ana addu'a baka cewa amin. Wannan a wajen karatu ne, ba cikin huɗuba ba. Shi mai sauraron huɗuba an wajabta masa sauraron mai huɗuba. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya ɗaga darajarsa cikin shiryayyun bayansa. Allah ya maye bayansa cikin waɗanda suka shuɗe. Allah ya gafarta zunubinsa. Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Allah ya yalwata kabarinsa. Allah ya haskaka masa kabarinsa. Sannan muna kira ga iyalan da almajiran Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da cewa su yi haƙuri, su jure, abinda Allah ya karɓa nashi ne. Na biyu, kada su kuskura su mashi karɓar gaisuwa, zaman makoki, wanda muna ganin wasu suna wannan kuskure tare da jingina kansu da suke yi ga sunna. A ce an dakatar da karatu kwana 3 don rasuwa wani malami ba daidai ba ne. Kada ku dakatar da karatuka, a ci gaba da karatu daga yau wanda Dr. Idris ya saba yi. Kada ku yarda ku yi zaman makoki ga Dr. Idris. Ya karanta da ku wannan baya da kyau, kada ku ci amana shi. Na biyu, duk wanda zai zama halifar Dr. Idris, to ku ji tsoron Allah ya zama malami ne. Kada kawai a ɗauko wani ɗan zafi a ɗora shi kan kujerar malam. Kada ku ci amanar shi yadda wasu suka ci amanar wasu malamanmu a ƙasar nan, suka kawo jahilai suka mamaye kujerun malamai da suka shuɗe. Kada ku yi ma Dr. Idris wannan, ka ku ci amanar shi. Kada kuma ku yi saɓani a tsakankaninku, ku haɗa kanku, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ina kuma kira ga danginmu, 'yan uwanmu salafawa, bai kuma fitar da shi daga sunna ba, domin kuskure ne ya yi muta'awwilan, yana da tawili. Kuskure ne wanda ya yi akan tawili, ba a samu kuma wani wanda ya je ya zauna da shi ya tsaye mashi da hujja ba. Da haka muna faɗi da babban murya, Allah ka gafarta wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Allah ka yafe masa, Allah ka sanyaya masa, Allah ka yalwata kabarinsa, Allah ka yi mashi afuwa, Allah ka yafe masa. In ka duba tafsirin Suratul Tauba, za ga Ibn Kathir ya ce da Allah ya hana nema wa munafukai gafara, wannan ya nuna nema wa mumine gafara. Haka kuskure bai hana nema mutum gafara. Allah gafarta ma Dr. Idris, ka yafe masa, ka ɗaga darajarsa, ka maye bayansa. Allah kada ka fitine mu bayansa, don mutuwar wasu ta zama fitina daga baya. Wasu sun ci amanar wasu malamai, sun ci amanar da'awarsu. To muna roƙon Allah kada ya ma Dr. Idris wannan. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.